Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na kira waya Abu Salma, na kira waya Abu Salma, bana samun shi. Na magana on WhatsApp, bana samun shi. To sai wannan ya tabbatar min da maganar da ake faɗa, aka yi postin cewa ko an kama shi din ne. To sai hakan ya nuna kamar an kama shi ne. Sai abin ya bani mamaki ƙwarai da gaske. Da haka yanzu wannan bidiyon na zan yi magana kan abubuwa guda biyu, hukuma da kuma malamai. Hukuma, idan har mutum zai yi irin wannan abun, duk da cewa ni bana goyon bayan zanga-zanga, kuma mun yi bidiyo akai, mun yi raddi wa Abu Salma, shi ma ya faɗi kuma a fahimtarsa. Daga baya ya zo ya gane cewa wannan abun kuskure ne. To idan in dai har dan wannan bidiyon ne wai aka kama Abu Salma, wannan kuma sabon zalunci ne, kuma ba ma goyon bayan haka. Muna son a yi adalci. Mu mun ce ba ma son a yi zanga-zanga ne ba don muna goyon bayan gwamnati ba, ƙarya ne. Kuma ba ma tsoron kowa, na rantse da girman Allah, duk duniya ba ma tsoron kowa in ba Allah ba. Abin da ya sa muka ce ba za mu yi zanga-zanga ba, mun san Allah da ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne ya umarci Annabi ya gaya wa jama'a zanga-zanga ba alheri ba ce. Annabi ya hana, muka ce mun hannu, dan shi kadai muke bi, Allah kadai muke jin tsoro. To amma kuma yanzu shi ya fahimci kuskure, ya fito ya ce a yi zanga-zanga. Duk malamin da ya ce ma kada a yi, in ana kusa da mambarinsa a turo shi ƙasa. To wannan magana kuskure ce. Ya zo ya bidiyo daga baya ya ce ya janye. To duk duniya me zai yi? In ba ya ce ya janye, me amfanin kamun in dai har an kama shi? Wannan ba hankali ba ne, kwata-kwata hankali ba zai ɗauka ba. Idan an kama Abu Salma, to zalunci ne. Dan abin da ya faɗa ya zo ya ce ya janye, shi yanzu kenan bai yi abin ba, baya son abin. Ya janye, ya dawo kan fahimta irin tamu ta cewa ba za a yi zanga-zanga ba. To don haka hukuma, ki tsaya ki hankalta. Irinmu da muke cewa kaza, mu fa Allah muke tsoro, ba ku muke tsoro ba. Allah ne ya hana mu, ya ce ba za mu ce mun hannu. Don haka hukuma, ki saki Abu Salma in dai dan wannan abin ne, sai dai kuma in wani laifi ne a can gefe mu sani ba, amma in dai wannan laifin ne, wallahi bai kamata a kama shi ba. In an kama shi, ba a duba ba, ba ya hangen nesa ba, ba ya adalci ba, ba ya hankali ba. Ana kama shi a wannan magana. Sai magana ta biyu game da malamai. Su malamai, lokacin da Abu Salma ya wannan maganar, ai sun hau mambari an yi kuɗuba ta fi guda biyar. Wani malami ya ce kaza, wannan ya ce kaza, duk akan Abu Salma. Kai ka ce Allah ya zaga, kai ka ce manzon Allah ya zaga. To amma yanzu kuma a wannan lokacin, to malamai ya kamata, tunda ku mun san masu son gaskiya ne, masu son adalci ne, manyan mutane ne ku, masu umarni da umarnin Allah. Allah kuma ya ce baya goyon bayan zalunci, inna Allaha la yazlimu mithqala dharra. Allah baya zalunci ko da ƙwayar zarra ne. Haka Allah ya ce ya haramta wa kansa zalunci. To malamai mun san kuna kan wannan. To a nan ya kamata kuma mu ji kowannen malaman ku ƙara gaya hukuma, in dai har fa ta kama Abu Salma din, a gaya mata ta sake shi, wannan abun ba daidai ba ne. Malamai, kamar yadda muke faɗa, mun san har yanzu ana jin magana ku, ana girmama ku, mu ɗaliban ku ne, mu yara ne. Wannan shine sakonmu da malamai. In an kama Abu Salma, wallahi ku yi magana, dan wallahi ba daidai ba. Abin da nake nufi shine duk wanda ya laifi ya ce ya tuba, magana fa ta ƙare. Ka ya yi kuskure ya ce yanzu ya janye magana, in dai an kama shi akan wannan ne, ni abin ma mamaki yake bana yi. Haba dan girman Allah, mutane mu yi haƙuri. Sannan a ƙarshe, Malam Abu Salma, ka yi haƙuri. Wannan zai zama ma wallahi tallahi izza, zai zama ma ɗaukaka. Akwai jahilai, dabbobi, mahaukata da na gani suna magana a comment section, wai sun ji daɗin ma da aka kama shi, wai ai me yasa ya janye? Su yan zanga-zanga kenan. Ba ta da yana tare da ku kenan, da ba dan Allah ku tare da shi ba kenan. Da ya janye maganar sa yanzu shine kuke cewa kun ji daɗi da aka kama shi. Wannan ba hauka ba ne da zalunci da rashin hankali, dabbobi mahaukata. A haka yan arewa za ku ci gaba? To Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.